Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatuka gun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, al'umma masu kallon mu da sauraron mu, mune muku fatan alkhairi, mune muku barka da sake kasancewa a wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, shirin da mukan tattauna akan bayanai, musamman bayanai na bincike akan al'amura na rayuwa, kama daga zamantakewa ta ma'aurata da bincike akan abin da ya shafi sani ko kuma bincike na aure ɗin, ko kuma wani ke fama da wata rashin lafiya ce ta tsananta, ko kuma mutum ne yake so a fassara mai wani mafarki nasa ko tafin hannunsa, duka a wannan cibiya tamu ƙarƙashin malamin namu, shugaban cibiyar, Malam Mubarak, yake aiwatar da wannan shirye-shirye. Kamar ko da yaushe, muna amsa tambayoyin da kuke turo mana akan shafukanmu na yanar gizo, kuma muna jin daɗin yadda kuke ba mu haɗin kai, kamar wanda ake mana liking da sharing na bidiyoyinmu da kuke gani. To in an yi liking, yana da kyau a yi subscribing domin duk lokacin da muka ɗora sabon aiki ku samu ku gani. Har ila yau, wannan cibiya tana ba da magunguna bayan kammala azumi na watan Ramadana da ya gabata da shagulgulan sallah. Muna ci gaba da kula da marasa lafiya, kuma muna aika kayanmu a ko'ina a cikin faɗin ƙasar nan har ma da ƙasashen ƙetare. Akwai waɗanda suke ta magana akan ayyukansu tun kafin azumi, ba su ji wani bayani daga wajen malam ba. In Allah ya yarda, a cikin wannan shiri za ku ji ƙarin haske akan waɗanda ba su ji wani bayani ba. Tuni malam ya shigo domin fara gabatar da wannan shiri. Malam, mune maka barka da shigowa.
Barka dai.
Malam, akwai masu addu'o'i da kuma saƙonni na gaisuwa da fatan alkhairi da kuma masu yin barka da sallah a cikin wannan shiri. Duka muna godiya, kuma yau muna da bayanai da dama, malam. To amma dai akwai mutanen da suke ta magana akan ayyukansu da suka ji shiru, wasu tun kan azumi, wasu kuma cikin azumi. To ba mu sani ba ko akwai ƙarin haske da za a yi musu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai muna ba 'yan uwa da yawa haƙuri, wanda yake gaskiya wasu aikinsu ya daɗe bai zo hannu ba. Sakamakon yanayi na aiki da aka samu ɗan tangarɗoɗi, wanda dai mu kaɗai mun san ƙalubalen da mu ɗan fuskanta a ayyuka. Wanda yake kowane aiki yana da tsari da kuma lokacin da ake yin sa. Wani aikin idan lokacin da ya dace a yi shi ya wuce, sai ka ga kuma lokacin bai juyo a kan kari yanda ake so ba. To shi ma yana ƙara ba mu gudunmuwa wajen samun delay. Amma muna nan muna ta ƙara faɗaɗa hanyoyi mafi sauƙi wanda za a taimaka wa mutane. Musamman ɓangaren masu aikin zobe, akwai ayyukan da sun fi wahalar da mu wajen delay ɗin. Muna ta ƙoƙarin samar da ayyukan da ba masu delay ba ne. Kuma in Allah ya yarda mun fara fidda su yanzu haka. Wanda yake insha Allahu kuma wasu kuma tuntuɓan su muke ba ma samun su. Da dai sauransu, insha Allahu dai bayan sallah za a yi gyare-gyare, kuma muna ƙara neman afuwar kowa da kowa. Insha Allah.
Alhamdulillah. Malam, akwai wata baiwar Allah ta turo saƙo daga Neja Minna, take cewa wai dan Allah malam, kuna da ofis ne a Neja, kuma ana samun magungunan ku a nan, ko kuma sai dai ku aiko mana daga Kano?
Eh to, ɓangaren Neja dai ba mu da wakilai tsayayyu. Muna dai ta ƙoƙari. Eh, amma insha Allahu za a iya turawa idan an buƙata.
Na'am. To alhamdulillah.
Sai dai ɓangaren irin su Kuje, Gwagwalada da sauransu.
Da sun ɗan fi mu kusa ko?
Yawwa, eh, to su yankunan nan.
Akwai wakilai.
To su yawwa, insha Allah. Amma Nejan duk dai muna da mutane, amma har yanzu ba a samu matsaya ba ne ta inda za mu fara gudanar da abubuwa ta can insha Allah.
Na'am. To.
Sai wata dai take ƙara cewa wai dangane da zobe, wai ya za a yi ta samu zoben, kuma za ta iya ba da zobe a sarrafa mata ko kuma sai dai a samu daga cibiya?
Eh, wannan ba matsala ba ne. Samun zobe bai da wahala. Insha Allahu ki tuntuɓe mu ta WhatsApp, za a miki bayanin yadda tsarukan suke. Kuma idan nakin mai kyau ne za ki iya badawa, sai a amfani da shi a miki aiki. Eh, in ya kai shi kenan, in kuma bai kai ba sai a ƙara.
To alhamdulillah. To wannan kenan. A yau malam insha Allahu za a yi mana bayani da ƙarin haske akan ƙaddarorin rayuwar mutumin, ko in ce burjin ko kuma ɗan adam ɗin da aka haifa a ranar Asabar.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, mukan kawo fannoni da dama na wannan ilimi, abin da ya danganci rayuwar ɗan adam. Kusan makamantan wannan mun kakkawo su a baya. Sai dai mu ce muna tishi ne ko kuma ana ƙara sabunta wasu, ana ƙara fito da sababbin wasu abubuwa wanda suke ɓoyayyu, ana ƙara fito da su. To a taƙaice dai, duk wanda aka haife shi ranar Asabar, lallai yakan kasance mutum mai haƙuri sosai matuƙa. Sannan kuma yana rasa duk wani mai taimako daga mutane. A lokacin da ya taso yana rasa masu taimaka masa. Amma daga baya yakan samu dama kuma ya taimaki wanda ma ba su taimake shi ba. Sannan yana kasancewa mai zurfin tunani kafin ya yanke shawara. Yana da zurfin tunani. Sannan yana yawan son zama shi kaɗai, ya ta yawan nazari da tunaninnika. Sannan kuma yana kasance mai gaskiya da riƙon amana. Akwai gaskiya. Sannan rayuwarsa tana farawa ne da ƙalubale da wahalhalu a farkon wannan rayuwa. Amma insha Allahu daga baya yana samun nasara akan matsalolinsa, Allah yana ba shi ɗaukaka. Sannan yana kasancewa mutum mai wato wajen ɓangaren aiki yana da himma. Yana da himma wajen aiki, baya gajiyawa. Akwai juriya, baya gajiyawa. Sannan yana samun girmamawa daga mutane sabida halayensa suna da kyau. Yana da halaye wanda yake samun girma daga wajen mutane, sannan baya yawan magana. Amma shi ba mutum ne mai yawan surutu ba. Amma idan ya tabbatar da cewa kai wanda idan Allah ya haɗa ku da shi, ma'ana kuka samu aminta, to za ka iya jin wato sirrikansa ko kuma wasu damuwa nasa. Sannan yana da matuƙar jin zafin cin amana. Sabida shi mutum ne mai daraja, yana da daraja amana sosai matuƙa. Sannan kuma baya ƙaunar shiga mutane, ba kamar a tsaraice hakan nan ka gan shi idan mace ce wannan siffan, wannan ɗabi'an daga maza har mata haka ne wanda aka haifa ran Asabar. Idan mace ce za ka ga tana da kulawa da tsiraicinta da kunya. Yawwa, haka namiji shi ma za ka ga yana kulawa. Sannan kuma mutum ne wanda yake za ka gan shi dai yana da shiga ta kima dai da mutunci, haka mace. To yana kasancewa mai yawan damuwa da tunani mai yawa matuƙa. Sannan kuma yana ƙin amincewa da mutane da sauri. Ba kowa yake amincewa da shi ba, sai ya bi a hankali tukunna.
Irin dai mutane ne masu tsantsenin kafin su yi mu'amala sai sun tantance wanda za su yi da shi.
Yawwa. Yawwa. Sannan kuma idan an fusata shi, yana ƙoƙarin kama fushinsa kafin a ce ya yi faɗa.
Ya bayyana Ko ya ɗau mataki.
Yawwa, sai ya ɗan yi shiru, ya ɗan basar tukunna. Irinsu ne in ka ga sun ma mutum illa shi ya so. Suna da haƙuri. Sannan yana yawan samun sa'a a cikin dukkan wato wani abu da zai yi haƙuri a kansa. Ma'ana haƙuri, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan umarni da haƙuri, to lallai wannan haƙuri nasa tana zama masa alkhairi da kuma nasara a cikin al'amuransa insha Allahu. To wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan wanda aka haifa ranar Asabar kenan insha Allahu.
To ita Asabar ɗin a kowane manzila aka haifi mutum zai kasance a haka ne?
Eh, kowace manzila aka haife shi Zai iya kasancewa hakan, to sai dai ba dukkan wanda aka haifa ran Asabar ne zai iya zuwa da ɗabi'un nan 100% ba. A sakamakon wani yanayin lokacinsa kan iya zuwa da wani yanayi, wanda kuma yanayin da ya zo a wannan lokacin, shin Asabar ɗin ta safe ce ko ta rana ce ko ta yamma ne? Ka ga shi ma yanayin lokacin haihuwa yakan haifar masa da wasu ɗabi'u wanda za su jingina ɗabi'unsa. Kamar yadda za ka ga wani burjinsa na suna, gundarin suna, yana da ɗabi'a ta suna, yana da ɗabi'a ta date of birth, lokacin haihuwa, yana da ɗabi'a ta ruhi.
Ga kuma ɗabi'a ta gado.
Ga ɗabi'a ta gado. Ka ga duka ɗan adam, shi yasa Bahaushe yake cewa ɗan adam mai wuyan gane hali. Ai ɗan adam, lamarin ɗan adam yanzun nan a batu na ɗan adam kaɗai muka ce mu ƙaddara a ce wannan burjinsa Himlu ne. A masu burjin Himlu a bayanin rayuwarsu kaɗai sai mu shekara.
Haka.
Kuma duka a cikin rayuwarsu. To ka ga ɗan adam na da faɗi, amma wannan mafi yawa.
Kamar a ce ya kwashi wani kaso mai yawa.
Yawwa, yawanci za ka ga wanda aka haifa idan bai kwasi kaso 100 ba, zai kwasi 70 ko 80. Sauran sai dai a ce sun raɓu da wani alaƙa na wani ɗabi'a.
Ko na aro, mutum kuma yakan iya canza hali.
Yawwa, akwai shi ne ai ɗan adam mai wuyan gane hali.
Ɗan adam kayan Allah.
Yawwa, to wani burjinsa ita haka take, tana iya canza masa yanayi.
Haka.
Wani kuma za ka ga tarbiyya da ilimi. Yanayin tarbiyya da ilimi sukan canza ɗan adam akan wasu abubuwa mara kyau na ƙaddaran burjinsa. Wanda yake ga abun zai bijiro, alfarman wannan ilimi ko tarbiyya sai ka ga Allah ya tsiratar da shi, ya kauce ga wannan abu. Lallai kam.
To alhamdulillahi malam, madalla da wannan karatu da aka yi mana. Sai kuma a tara a cikin wani shirin domin jin shin wane burji ko kuma wace ranar haihuwa malam zai mana bayani a kanta da yardar Allah mai kowa mai komai. Kafin mu ja labulen shirin, muna da masu fassarar mafarki da fassarar tafin hannu. Malam, kamar yadda aka turo, wannan shi ne tafin hannun da malam zai mana bayani a kai.
To alhamdulillahi, shi mai wannan hannu mutum ne wanda yake yana harkoki da yawa. Harkoki yake, amma daga ya fara wannan, ya yi nisa a wannan, sai ya saki wannan.
Ayya.
Ko kuma a haɗo wancan a haɗo wancan. Eh, wancan tana kawowa, wancan tana kawowa.
Haka.
To sai dai kawai ƙarancin dafa'i ne da ke damunsa ya sa abubuwa ke lalace masa. Amma dai insha Allahu shekarar nan da yiwuwan zai samu buɗi, sai dai kyasa-kyasai na hukuma zai ta shiga cikin al'amuransa, ko a karan kansa ko kuma a karan kan wanda suke tare da su, wanda dole sai ya shiga cikin al'amuran. Sai kuma batu na auratayya da zai ta tasowa, ko shi ya ƙara aure ko kuma ya kasance hidiman auren wasu ne zai dawo kansa. Duk komai na iya faruwa. Yawan mantuwa kuma da yake fama da shi, nan zai iya tuntuɓar mu, akwai fa'ida da za a ba shi na ɓangaren fahami wanda yake in Allah ya so ya yarda ya kai amfani da shi za a samu buɗin ƙwaƙwalwa insha Allah.
Alhamdulillah, da fatan mai wannan tafin hannu ya saurari jawabinsa kuma ya gamsu da bayanin da malam ya masa. Wannan mai tambayar daga jihar Borno ne, ya ce ya wa malam fatan alkhairi. Malam, mene ne mafarkin mutumin da ya gan shi yana tafiya a kan ruwa?
To alhamdulillahi, shi mafarkin tafiya a kan ruwa daidai yake da tafiyan daga sama, mutum ya gan shi a saman dutse. Dukka yana nuni ga ɗaukaka.
Ɗaukaka.
Insha Allahu.
Mutum zai samu wata ɗaukaka.
Yawwa, mutum zai samu ɗaukaka insha Allahu. Ɗaukaka take nunawa da shi da mafarkin hawa saman dutse. Yawwa.
To malam, lokaci ya cin mana, sai dai ba mu sani ba ko za a ba da fa'ida kamar yadda aka
Tabbas, na ma sha'afa.
Allah sarki.
Lallai kam. Daman kamar yadda muka yi alƙawari, duk aiki za mu dinga ba da fa'ida ne. Duk aiki za mu ba da fa'ida. Alhamdulillahi, fa'idan da za mu ba da, tunda Allah ya sa mun yi batu a kan bayanin mai wannan tafin hannu, ya zo da bayanin A ɓangare na abin da ya danganci ilimi.
Na mantuwa.
To za mu ba da fahami wanda za a dinga amfani da shi ga yara har manya ɗin duka. Wanda insha Allahu ana aiki da shi, karatu zai zauna kuma za a samu wato ilimi mai albarka. Insha Allahu. To fa'idan da za mu ba da shi ne, ana amfani da wannan aya, summa sabila yassara, summa sabila yassara. Allah ya yarda za a amfani da ita ko ƙafa 9 ko 10 ko 11 kai ko 7 ko 1000 ko 100. Da an rubuta a dinga sha da zuma farar saƙa. In ba zuma ɗin a sha haka. Wanda kuma ya ga bai da hanyar da za a rubuta ya mana magana sai a rubuta masa. Insha Allahu wannan duk wanda ya yi amfani da wannan sirrin ƙwaƙwalwarsa za ta buɗe, kuma ko yaranka ne za a karatu ba a ba su wahala. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa ana ajiye mana sadaka ta lambobin nan na Opay. Insha Allah duk wanda ya san zai mana amfani da laƙani. Yawwa, wanda kuma ta sefa zai tura sai ya tura kan lambar nan mai 08038816085 ko kuma ya cire ziron farko ya sa cikin Mainita direct insha Allah kai tsaye. Wannan shi ne a taƙaice.
To Malam, Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe akwai wata da ta turo tambaya take cewa a bidiyon da ya gabata ta rasa bidiyon wallahi, kuma ko ta samu matsala ne, to da saƙon kar ta kwana ne ta aiko mana ta kan lambar waya. Ta ce ta kalli bidiyon da malam ya ba da fa'ida kuma har abin sadaka ta sa, wanda yake cewa dafa'i ne mutum zai rubuta wata aya ya haɗa da lomar tuwo ya ci. To amma ta kalla sai wayarta ta samu matsala, shi ya sa ta biyo mu ta lambar waya ta turo saƙon wai ko malam zai sake maimaita mata.
To dafa'in zan maimaita, amma duk wanda ya gani shi ma ya aje sadaka.
An sake.
Eh, shi ne. Yawwa, wannan dafa'in shi ne ranar Juma'a ake amfani da shi ko ran sallah.
Ko ran sallah.
Yawwa, Juma'a ko ran sallah. Shi dafa'in ana amfani da shi a wajen kamar idan an sauko daga idi.
Ko an sauko daga Juma'a.
Yawwa, ko an sauko daga Juma'a. To sai a rubuta wa mata'an ilahi. Kafin ma a sauko daga idi ran Juma'a ko da safe. Wa mata'an ilahi cikin suratul Yasin. Sai a ɗan ninke ta haka, ba sai an naɗe da zare ba. Sai a sa ta a loman tuwo ko na fura a mulmula sai a haɗe. In Allah ya yarda mutum na amfani da wannan, duk wanda ya masa sihiri zai koma kansa. Duk wanda ya jefe shi zai koma kansa. Lallai kam. Dafa'i ne mai kyau. Eh, insha Allahu.
Na'am. Alhamdulillah. Malam, ana godiya ƙwarai ƙwarai, Allah kuma ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya kai ladan ga magabata. Al'umma duka duka nan za mu ja labulen shirin na wannan rana, sai ku tara da mu a cikin shiri na gaba idan mai kowa mai komai ya kai mu. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri, da fatan kuma za ku ci gaba da bibiyan mu a cikin sabbin shirye-shiryenmu da suke zuwa a kowane lokaci. Da muke muku sallama, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.